Mijin aljana a da. Yanzu auren ya mutu, na sake ta saki uku saboda gudun wuya.
Ka gane gaskiya kenan.
Na gane gaskiya sosai kuwa.
Me yasa kai wannan magana a baya?
Wallahi dan in samu kuɗin kashewa da na abu.
‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan mijin aljana. Mijin aljana, kowa ya san waye mijin aljana. Idan aka ce mijin aljana kai tsaye ya zama kamar wani terminology, ya zama wani istilahi sananne a tsakankaninmu cewa in aka ce mijin aljana ana nufin wani mutum da ya bayyana a birnin Kano a Ƙofar Na'isa, wanda yake da'awar cewa ya auri aljana kuma har sun hayayyafa da ita wannan aljana, ga kuma 'ya'yan da suka haifa.
Shi ne aljana ta ɗauke ni ta yi rainona a Bahar al-Aswad na kogin Nil da yake Misira. To bayan an raine ni da shekara 6, aljana ta dawo da mahaifiyata a Ƙofar Na'isa. To kuma na yi karance-karancen da zan yi, to ita kuma tana da yarta, shine ta ɗauko ta ta bani na aure ta, sunan yar Ummu Sibiyan. To muna tare da ita a halin yanzu, shekarar mu 9 da ita, mun haifi 'ya'ya guda huɗu. A cikin 'ya'yan nan mun samu su dukkaninsu Abdu Abdu muka sa, amma in su ɗaya Abdulganiyu, Abdullatifu, Abdulwahabu da kuma Abdulrahman.
Baya ga haka, mijin aljana ya yi da'awar cewa su ma aljanu suna kashe kuɗi, har ma ATM gare su, a inda ya nemi cewa a tura masa kuɗi domin yana so ya siya wa matarsa aljana sarƙa.
Na farko za a saka ATM a cikin akawun ɗin aljanu, za a fito da kuɗin Najeriya kowa igansu gwargwadon wanda zai ishe mu mu sha ruwan azumi. An fahimce ni? To sai abu na biyu, ita mai tambaya fannin mace ce, ga sallah ta zo, to ya kamata ita ma a sata a nemo mata sarƙar da za ta yi adon sallah da ita.
Baya ga haka, matar wannan mutum ita ma ta ƙarfafi mijin nata, a inda ta bayyana cewa lallai ne labarin mijinta gaskiya ne, domin kuwa wannan kishiya ta takan kawo mata ziyara har su hira, wani lokacin takan kawo musu irin su doya, su kwai, su kaza haka, su kaji haka, kamar da ta ambata.
A zaman mu dai da ita, sai dai ranar kwananta ne bana wannan zuwa wurin inda yake. Za ta zo na ta zo mu a siffan ɗan adam. Mu zauna mu ta fira da ita har ma mu ɗan ɓata lokaci, sai ta ce za ta.
Gwamnatin jihar Kano ba ta yarda da wannan mutum ba, a inda mai bawa gwamna shawara ya bayyana cewa wannan mutumin ɗan damfara ne, kuma babu yadda za a yi a ce mutum ya auri aljana. To sakamakon ƙaryata wannan bawan Allah da gwamnatin jihar Kano ta yi, gwamnatin ta nemi cewa wannan mutum da ya fito ya kare kansa, a zauna da shi a tattauna da shi a ilmance. Yau ita ce ranar tattaunawa ɗin, a inda an zauna an tattauna da shi, amma kuma da wani sakamako aka fita? A ƙarshe dai gogon naka ya fito ya bayyana cewa shi fa ya saki wannan aljana saki uku. Daga bisani ma ya fito ya bayyana cewa ƙarya yake, kawai ya yi 'yan dabaru ne domin ya gyara miyarsa.
Malam, cikakken sunanka?
Duk a gaba ɗaya furici ɗaya ne. Sunana Ahmad Ali.
Ahmad wa?
Ahmad Ali Ƙofar Na'isa.
Wanda aka fi sani da?
Eh? Wanda aka fi sani da chairman ɗin maganin gargajiya na jihar Kano.
Mijin aljana a da ko kuwa?
Eh, mijin aljana a da. Yanzu auren ya mutu, na sake ta saki uku.
Ina batun wancan maganganu
Na saki aljana saki uku a gaban ubana mai biyo gwamna shawara. Na sake ta.
Ita ta san ka sake ta?
Ta sani.
A yanzu ina maganar da kai a baya cewa ka faɗa rijiya.
To magana da ne To yanzu rijiyar da zan faɗa ai tafi waccan zurfi.
Me yasa?
Saboda gudun wuya.
Ka gane gaskiya kenan.
Na gane gaskiya sosai kuwa.
Wai dama tun farko aljanna ce aka aura kuma ya aka yi?
Na'am?
A taƙaice aljanna ka aura dama kuma ya?
A ni abin da ya haɗa ni da aljanna, na taso ne ita mahaifiyata tana da larurar aljanu shekara 42. To wannan mu'amalar tata da take shine ni ma isa na shiga ciki.
Abin tambaya.
To.
Maganganun da kai a baya na cewa aljanun nan kuna mu'amala gaba da gaba. Shin an taɓa yi ko kuma a ƙirƙirarren zance ne?
Eh to ɓangaren mu'amala da aljanu gaba da gaba yi ne don a ƙarfafa masu siyan magani su sai magani.
Me yasa kai wannan magana a baya?
Wallahi don in samu kuɗin kashewa da na abinci.
Ka samu ko baka samu ba?
Na'am?
Ka samu?
Ina nema dai, ina na samu, amma dai na sai kayan abinci.
Batun cewa
Za ka ci gaba kenan.
A zan da kai kuma an ce an tubo, kana zancen za a ci gaba.
Batun cewa an fa ka faɗa rijiya tsawon lokaci sai daga baya.
Ai duk wannan an gaya maka dan a zo a sai magani na ne, kuma ana kai ko kai baka gane labarin ba.
Gaskiya ka faɗa ba kenan.
Ai kawai ni na faɗa ne, na janye, ba dole ba.
Mutanen Kano da ka sa su a wani yanayi na ruɗu ya
A su kwantar da hankalinsa, ina neman ahuwarsa, ina neman gafararsa da na ƙasa ma gaba ɗaya su yafe mu.
Yanzu ita Ita matan nan da aka gani ta yi magana da manema labarai cewa
Su yafe mu. Ita wannan mata ta ce.
Eh, ita ma tana neman ahuwa a yafe mata.
Ita aljana ce?
A mutum ce.
Ka taɓa ganin aljana a zahiri ko kuma?
Gaskiya ta faɗa ne kawai don ta gyara mana tukunyanmu.
Ina ƴaƴanka yanzu aljanu?
A babu, amma ina da ɗan mutum a yanzu ma mun zo da shi. Yawa. Shi kenan, na gode muku. Da ƙara ɗaukaka. Daga kawai in ji a kaina.
To yanzu nan gaba kenan, tunda yanzu ka ce ka samu abinci, ka tara abin da ka tara, idan suka ƙara ƙarewa za ka iya ƙara
A ina za a kuma wannan? A ina za a kuma wannan?
To aka ga har kuɗi ka buga da kanka, ka ce ga ATM ɗin
Kai shi shi sarki sai wannan ya gane duk yadda abin yake.
Kamar ya za ka bayyana masu sauraro yadda za su gane?
yadda
To ai shi kuɗi wani abu ne ciki da gaba. Kafin mai zuwa an sa kuɗin a baya. Sannan aka sa garin magani bayan ake juya ya ɗeba kuɗi, shi kuma ya ɗauka kuɗin aka yi.
Kenan yan dabaru ne kenan.
‘Yan dabaru ne na gadi.
Yanzu za ka iya yin magani?
A nan gurin ma sosai kuwa, a ɗauko abu.
To bismillah.
A ɗauko abu. Ba ne ba da ba.
Bari mu gama wannan.
Bismillah. Bari ya gwada mana yadda yake gani.
Yawwa, ai shi har a wani abu a yi shi a gane. Tunda dai ni ma kaina fa na ga wani fa ya burge ni wallahi. Fararen takardu aka saka. Wallahi da aka juya sai ga kuɗin Najeriya. Ni kuma nawa baya yiwa da farare sai na zuba kuɗin da kaina. Wallahi shi ne kawai baƙin ciki. Wallahi na koma makaranta Allah na wajen malam na ƙara karatu. Wallahi ne. To shikenan.
Kamar dai yadda kuke gani Malam mai mata aljana zai gwada mana yadda yawa jama'ar fa'ida a wancan lokaci ya ce
A kula da ni. Ana kula da ni ko? Yawwa. Ba rufa ido kawai dabara ce ta gaddawa.
Ya fito da kuɗi sababbi.
A karama kallahu.
Yanzu gashi zai gwada mana yadda yake irin wannan kulumboto ko kuma in ce yan dabaru nasa.
Ana kula da ni? To shikenan, kaga kuɗi nan kafin fa wannan za a burge yanzu. To shi wannan izo kuɗin yana ƙasa sai a ajiye shi haka. Sai a ɗebo garin magani sai a barbaɗa. To ana barbaɗawa. Duk ana lura da ni? Abu ne fa practical, ba wani abun nan ɗinsa ba. Yadda za a yi ne a ɗan samu yara su ɗan samu abin nan. To kuma tun da gwamnati ta ce na bari ba dole ba ba isa ɗan ubana. Za dole in bari. Ja da gwamnati kai. Ai dole ka sallama wa gwamnati. Gwamnati ikon Allah.
Amma an fi ƙarfin ka kenan.
Kai. Ai ko aljani gwamnati ta fi ƙarfinsa.
To yanzu da sai gwamnati bata kira ka ba kan wannan lamari, zaka ci gaba da?
A'a, ni dama buri na in samu in ga buhun shinkafa ga na dawa in suka haɗu shikenan sai in daina yi. To kula da ni. Ai kun ga dai gashi yadda aka yi. To shikenan sai a haka. To kuna gani na ai ta nan na rufe. To shikenan sai a ɗaga kai haka ana ya dandama ya Iliya kawai shikenan sai in hannu na haka. Kaga kai kwakwalwarka ba littafin ne a gaban ka ba, kai ma so kake gano ya dafa dafa ya ili. To shikenan sai a buɗa. To yanzu dan Allah da Annabi kaga shi a gurinsa ai amma kuɗi. Shikenan shine abu.
A yanzu wannan kuɗin gaske ne?
Ah, gashi kuma gashi a gaban ka ba aka yi. Shi ne fa karatun, ba wani abu ba ne.
Wancan lokacin kamar har kyautar suka bayar.
Yanzu ma na ba ku.
Riga
A na ba su. A wallahi na ba su. Ai kwana ba ta yi.
To kamar yadda kuke gani muna ma'aikatar al'amuran addini ta jihar Kano.
Dr. Muhammad Adam Baba Impossible, me ya ja hankalin gwamnatin Kano ta shiga tsakani don ganin an warware zare da abawa?
Wato ita gwamnati kullum abin da take kallo zaman lafiya da al'umma, abin da suke kiransa security da zaman lafiya. To ganin wannan abu ya bayyana ana ta yayatawa a duniya, to aka tura jami'an tsaro suka je suka yi binciken inda ike, kuma aka samu mu a jami'a a gwamnatance daga ma'aikatar addini aka gayyato shi. Aka kuma rubuta mai martaba sarki cewa ya turo wato wakilai. Yanzu mai unguwarsa ta a cediyar yan gurasa inda yake yanzu ya zo, gashi a zaune. Mai unguwarsa na lungun makera ƙofar na'isa ya zo. Sannan an kirawo jami'an tsaro duk a gabansa aka yi na kowane ɓangare. Mun yi masa tambayoyi, ya yadda kamar yadda ya muku bayani ƙarya ike yi, kuma bai auri aljana ba, kuma ba ta faɗa da shi rijiya ba, kuma duk abin da ya faɗa ƙarya ne, yana yi ne don ya nemi abinci. To kasancewar wannan abun ya tabbata, sannan kuɗi kuma da yake ya ma nuna yadda yake ya ce damfara ce. Dama abin da gwamnati take so kada a shiga ruɗan mutane ana cutar da su, amma bata hana mai sayar da magani na gaskiya ya sayar da maganinsa ba, bata hana mai yin addu'a ya je addu'o'insa ba. Amma hanyar da za a bi a cuci wani ko a yi masa rufa ido ko a cutar da shi shine gwamnati ba za ta yadda ba. Yanzu an kirawo shi ya yadda ya tuba a gaban ku, ya tuba a gaban duk kowa. Za mu rubuta wa gwamnati rahoto na abubuwan da suka faru, za kuma mu aika mai martaba sarki cewa ga abin da aka faru ƙarya ike yi, kuma ko 'yan jaridu za ku gaya wa duniya ya ƙaryata kansa.
Da ya nemi a yafe masa fa ya masa gafara.
A ai mu a wurin mu ba ma tabbatar da laifi.
Masu wanda za su tabbatar da laifi su ne in suka tabbatar ya yi laifi, to kuma za su faɗi abin da ya roƙa na gafara an masa. Amma mu abin da muka yi a matsayin mu na ma'aikatar addini shine an kirawo shi, an ta masa tambayoyi, ya yadda ƙarya yake, ya ƙaryata kansa kamar yadda aka yi. Mun tabbatar da wannan, za mu rubuta rahoto zuwa ga gwamnati da kuma mai martaba sarki. Shikenan, daga nan kuma magana ta mu a wurin mu ta tsaya, sai kuma an ba da wani umarni. Idan gwamnati ta ce a'a, sai an masa hukunci, wannan kuma wani abu ne. Amma dai ya tuba, ya nuna cewa abin da yi ƙarya yake yi, mayaudari ne shi, ɗan damfara ne shi, duk ya faɗa muku kun ɗauka. Bakin matsayin mu kenan.
Ga sauran masu wuce gona da iri ko aikata wani abu.
Wannan kuma duk wanda ya faru nan gaba, gwamnati ba za mu ƙyale shi ba. Duk inda muka samu labari za mu kirawo irin wannan har sai mun tantance, an tsaftace a harka. Masu yin addu'a dan Allah suna can suna yi. Ana neman a yi addu'a a samu zaman lafiya, masu karatun Dala'ilu, masu ishiriniya, masu alkur'ani, masu ashafa, masu yin sallar dare, duk suna can suna yi. Gwamnati tana ma ba da kuɗi a yi, tana kuma kiran a yi. Mai martaba sarki yana kiran taro a yi addu'a a masallaci a zauna lafiya. Sace-sace da kashe-kashe da abubuwa duk ana yi. Roƙon Allah gaskiya ne, amma abin da ba za mu yi ba shine a haɗa ƙarya da gaskiya, a yi damfara, a cuci mutane, a cuci mata, a cuci maza, a cuci marayu da sunan addu'a. Shine abin da gwamnati ba ta yarda ba. Gwamnati daga nan ta ba da umarni, daga yau kada ya ƙara bayyana kansa ga 'yan jarida da matsayin shi masanin aljani ne ko ya auri aljana. Wannan an ba da wannan umarnin, gwamnati ta tsayar da shi, kada ya ƙara faɗin haka, kuma ya saurari abin da zai biyo baya. Duk ma irinsa kuma za kuma a nemo su.
Akwai batun wani kwamiti da za a kafa na bibiya don a tabbatar.
A wannan kuma ai ka tafi sama, wannan sai gwamnati kuma. Ai mu nan a the ministry, ai abin da aka tura mu mu yi mun yi, kuma za a kafa kwamiti, ai ba mu ba ne wannan, kuma sai abin da gwamnati ta yi.
To yan uwa, kamar yadda muka gaya muku a baya, mun bayyana cewa ta yiwu dama wannan mutumin ɗan damfara ne, domin a ƙarshe sai da na tsoratar a bidiyon da na yi a kan wannan bawan Allah, nake cewa mutane ku kiyaye irin waɗannan masu magunguna. Wani salo ne kawai na damfarar mutane. Wannan bawan Allah, Allah ne ya tona masa asiri, gashi daga ƙarshe ya fito ya tona kansa. Kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kano da ta ci gaba da bin irin waɗannan malaman na ƙarya masu damfarar mutane. Sannan muna ƙara faɗakar da gwamnatin jihar Kano kar ta manta da ɗayan mai cin mutuncin manzon Allah da sunan malinta, Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. Shi ma nashi zaman muna nan muna jira gwamnati ta sa rana a zauna da shi domin a tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin ire-iren waɗannan mutane, ya kiyashe mu daga faɗawa cikin halakar son zuciya.